Akwai bai'ul hasa, shine cinikin tsakuwa. Alhasa shine tsakuwa, tsakuwan da ake jefawa. Shi ko ma'anansa shine za ka jefa tsakuwa ne, kama ana yin sa a da ne zamanin jahiliya. Sai ka zo shagon mutum, kayansa kala-kala, in riguna ne ma ai wani ya fi wani tsada, in atamfa ne, in takalma ne, sai ka ɗau dutse ƙarami, tsakuwa, sai ka ce zan jefa dutsen nan duk akan tufafin da ya faɗi, ko akan takalmin da ya faɗi, ko kwanon da ya faɗi a kansa, na saye shi 1000. To wannan haramun ne, saboda in ka jefan ba a san akan wanne zai faɗi ba. Me yasa aka haramta shi? Saboda akwai garari a ciki, akwai garari da jahala, ba a san akan wanne zai faɗi ba. Kuma shi saboda hadisin Abu Huraira, hadisin da Imam Muslim ya ruwaito da sauran ashabu sunan, hadisin Abu Huraira yana cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il hasati wa an bai'il gharar. Manzo sama ya hana cinikin tsakuwa da kuma cinikin garari, saboda bai'ul hasati nau'un ne min al-gharar, wani nau'i ne na garari, abinda ba a san wato ƙarshen sa ya zai zama ba. Na fatan kun fahimta. Shi yasa garari kawai yana daga cikin abunda yake haramta ciniki. Idan ka fahimci me garari, kana da fikihu, duk cinikin da aka kawo maka aka ce halal ko haram, sai ka duba akwai garari a ciki ko babu, akwai riba a ciki ko babu riba, shari'a ta haramta shi ko bata haramta shi ba. In shari'a ta nassanta ta haramta, haramun ne. In akwai riba a cikin cinikin, haramun. In akwai garari, haramun, ko abin da yake koma riba ko garari. In ka laluba ka ga babu wa'annan abubuwan, sai ka ce halal ne, ba abin da ya haramta shi a shari'a. Ka'ida ce.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.